Bayan Allah, musulmi yana da alfarma da matsayi da daraja a gun Allah. Abin da zai nuna mana haka, hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan Imam Nasa'i ya fitar, ya ce lalle gushewar duniya a gun Allah ta fiye masa sauƙi da daɗi bisa ga azuban masa da jinin bawansa musulmi. Duniya ta ruguje yanzu a yi tashin alkiyama ta lalace ta fata-fata, ya fi sauƙi a gun Allah akan azuban masa da jinin bawansa musulmi. Musulunci ya zo da ladubba da hukunce-hukunce da dokoki wanda suke nuna kambama da martabar ɗan uwanka musulmi, kuma akan duk yadda za a kar ka taɓa ɗan uwanka musulmi da komai ƙanƙantar cutarwa. Har yanzu ba za mu rabu da hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, kada i ha'ince shi, kada i yaudare shi, kada ya ƙaryata shi, kada ya taɓa da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan musulmi a gurin musulmi haramun ne ya taɓa mutuncinsa, haramun ne ya taɓa dukiyarsa, haramun ne ya taɓa jininsa. Ya ce bi hasabi mar'in min shar an ya haƙira akahul muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi isa kai ƙololuwar shari a gurin mutum da yake musulmi ya banzantar ko ya riƙa wulaƙantar da ɗan uwansa musulmi. A wani hadisi babu maganar zagi, balle cin, balle zub da jini, balle Allah ya kiyaye kisa, kawai banzartarwa. Ya Allah subhanahu wataala ka taimake mu. Ku farka ƴan uwa da kyau ku ji martaban nan ta musulmi, wallahi tana da matsayi a gun Allah subhanahu wataala. Ta'addanci akan musulmi da cutar da shi yana cin manya-manyan gagaruman zunubai, kamar yadda Allah tabaraka wata'ala yake cewa duk wanda suke cutar da muminai maza da mata ba tare da sun musu koman komai ba, hakika sun ɗauko wani irin zunubi da kire da kire da wani irin zunubi bayyananne. Ya ku yan wana musulmi, lamarin fa ya kai, lamarin fa na musulunci ya kai inda har ya haramta abin da ko da ƙuntatawa musulmi ne, ƙuntata zai ji ba daɗi a zuciyarsa, musulunci sai da bi ya haramta wannan. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisi, idan kuka kasance ku uku kuna tafiya ko kuma ku uku ne a zaune, kada ku tashi ku biyu ku je kuna gane ba tare da ɗayan ba. An haramta kuna mutum ne su uku, sai a bi su keɓe suna tattauna suna gane ba tare da ɗayan ba. Wannan jin jin zafin da ko rashin ƙaiƙayin da zai ji kamar ba daɗi, ya ko da maganarsa kuke ta alkhairi, in dai ba ji yake ba, amma zai ji ba daɗi. To wannan jin da ba daɗi shine musulunci hana. Ina ga ka ɓace shi, ina ga ka ci zarafinsa, ina ga ka kuma zaginsa, ina ga har kai taɓa shi.